Labari da ɗumi-ɗuminsa, Shugaba Ibrahim Traore na ƙasar Burkina Faso ya tabbatar wa 'yan ƙasa cewa shekara mai zuwa 2026 zai yadda a yi zaɓe a ƙasan shi. Ya yadda a yi zaɓe, cewa zai ba wa 'yan ƙasa daman cewa shi ya ce yanda mutane suke ce masa 'yan kama karya, kaɗan daga cikin wayansu Turawa da wayansu mutane da suke ce mishi 'yan kama karya, shi ya yarda cewa 2026 a je a yi zaɓe. Idan mutanen ƙasarsa sun ce ya ci gaba, to alhamdulillah. Idan mutanen ƙasarsa sun ce ba sa son shi, to ba damuwa, duk wanda suke so su karɓa ya karɓa ya yi mulki, amma ya yarda cewa za a yi zaɓe. Wannan za ku iya tunawa cewa 'yan ƙasansa, shugabannin parliament sun ba wa Ibrahim Traore daman ya yi shekara 5 ya ci gaba da mulkinsa. Shekara 5, an ba shi shekara 5 ya ci gaba da mulkinsa. In kun iya tunawa, farkon shekarar nan an ba shi dama, an ce shekara 5 yana kan mulki. Amma kuma sai abin ya bada mamaki cewa ya fito fili ya ce 2026 ya yarda duk wanda zai fito ya fito ya zo ya kara da shi, za a yi zaɓe. Idan mutanen ƙasa sun zaɓi wancan ne, ya yarda. Idan mutanen ƙasa sun zaɓe shi ne, to ba damuwa, zai ci gaba da mulki. Amma wayansu 'yan ƙasa ba su ji daɗin wannan kalman ba. Mutane da yawa daga ƙasansu sun nuna ɓacin ransu da wannan kalaman da ya yi cewa ya yarda za a yi zaɓe 2026. Mutane sun ce ya ci gaba da mulki, su ba sa son zaɓe kuma su ba sa son demokaradiyya. You understand? Ba sa son demokaradiyya. Sun ga cewa sun ga ci gaba a mulkin soja. In fact, sun ga ci gaban da ba su taɓa gani ba a mulkin soja. In kun duba tun daga titin su a da, da titin su bai da kyau, amma yanzu duk titunan su an musu hanya mai kyau. Asibitocin su da ba magani, babu gini mai kyau, babu ƙwararrun likita, amma yanzu an yi musu gini mai kyau, an kawo musu kayayyakin aiki na zamani, an kuma kawo musu likitoci, an tura matasa wanda suka gama makaranta sun je sun yi karatu a Turai, a Rasha. Bayan sun dawo kuma an zo an ba su suke lura da wannan asibitocin, manya-manyan doctor ƙwararru wanda suka iya aiki. Haka ma kamfanoninsu, kamfani da yawanci ƙasar Burkina Faso suna fita maƙwabta ne, wayansu suna fita Faransa su je su nemi aikin yi yanda za su ci abinci, amma yanzu yawanci sun dawo gida saboda kamfanoni, suna da kamfanoni makamancin haka. Akwai kamfanin tumatir, akwai kamfanin yin yogurt, akwai kamfanin drinks, akwai kamfanin siminti, akwai kamfanin yin waya, akwai kamfanin yin motoci, akwai kamfanin detergent. Kamfanoni da yawa wanda aka yi a ƙasar Burkina Faso, ga su nan birjak wanda Ibrahim Traore ya yi. In fact, Ibrahim Traore ya ce kafin a kashe shi zai yi ƙoƙari ya ga cewa ya yi wani abun da zai ba wa mutanen ƙasa mamaki kuma wanda za su yabe shi su ce lalle shi shugaba ne adali. Shi ba ya so ya azurta kanshi ba ne kamar yadda Turawa Amerika suka ce ya zo ya azurta kanshi ne da 'yan uwansa da kuma sojojinsa saboda ya kare kansa, ya zama yana da kariya. Ya ce shi ba haka ba ne, shi ya zo ne saboda ya kyautata wa 'yan ƙasansa, ya gina 'yan ƙasansa, ya ba su ilimi, ya ba su asibitoci, ya musu hanya mai kyau su ji daɗin rayuwa. Abin da ya zo yi kenan. Ya ce sun rasa wannan ne lokacin Thomas Sankara. Thomas Sankara yana ɗaya daga cikin shugabannin da aka yi a ƙasar Burkina Faso wanda ya zo ya kawo gyara, amma Allah sai ya ɗauki ransa. Ya aka yi? Thomas Sankara yana da aƙidan ci gaban ƙasa, yana da aƙidan ba ruwan shi da Turawa, ba abin da ya shafe shi da Turawa. Amma Thomas Sankara yana da zuciya mai kyau, yana da hali mai kyau, mutum ne wanda ya so ya kawo ci gaba a ƙasar Burkina Faso, amma Allah bai yi ba, sai aka ɗauki ranshi. Lokaci ya yi kawai. In kun duba labarin yadda aka kashe Thomas Sankara, Compaoré, wannan wani abokin shi ne Compaoré, shi ne mataimakinsa kuma abokinsa ne. Kuma abun mamaki, tun da baban shi ya rasu, shi wannan Compaoré ɗin sai ya koma gidansu. Thomas Sankara yana zama, shi ke cin abinci, ana ɗaukan ɗawainiyar makarantar shi, secondary, university. In fact, har ma ya gama university suka shiga gidan soja tare da Thomas. Baban Thomas Sankara ya sa su a makaranta. Bayan sun gama suka shiga soja, har Thomas Sankara ya zama shugaban ƙasa, ya ɗauko shi a matsayin mataimaki saboda abokin shi. To abun mamaki shine an gaya wa Thomas Sankara sau tara ne ko sau takwas cewa shi wannan Compaoré yana shirin kashe shi, yana shirin mishi juyin mulki. In fact, har Roland Former shugaban ƙasan Ghana ya gaya masa cewa wannan mutumin fa yana shirin maka juyin mulki, kuma ba sau ɗaya ba sau biyu ba, an ga alamun yana shirin juyin mulki, yana so ya kashe ka. Kun san abin mamaki? Thomas Sankara ya ce in dai daga abokinsa ne, ba abin da zai iya yi, ba zai ce komai ba kuma ba abin da zai yi. In dai abokinsa ne zai ci amanansa ya kashe shi, to wallahi shi ba abin da zai iya yi. Kuma abin da ya faru, shi wannan Compaoré shi ya yi juyin mulki aka kashe Thomas Sankara, ya hau mulki sanda ya shekara 30 a Burkina Faso yana biyayya wa Turawa, yana ɗaukan dukiyar ƙasa yana bawa Faransa, ya haɗa kai da Faransa. Sai daft 2000, was it 2005 ko 2000 nawa ne, aka mishi juyin mulki, aka ƙwace mulki, wani soja ya hau, shi ma ya ci gaba da bauta wa ƙasan Faransa. Kun gani, har Ibrahim Traore ya hau. So shine 'yan ƙasan Burkina Faso suka ce ba su taɓa samun adalin shugaba ba tun da suke, ba su taɓa samun adalin shugaba ba kaman shi Thomas Sankara sanda Allah ya kawo musu Ibrahim Traore. Allah kuma ya kawo musu Ibrahim Traore, kuma sojoji wanda suke biya mubaya, suke biyayya wa Faransa, wanda suke sojoji kaɗan daga ciki makwaɗaita, suna karɓo kwangila daga ƙasan Faransa da Ivory Coast yadda za a kashe. Amma kuma da taimakon Allah, Ibrahim Traore duk ya kakkaɓo su a gidan soja, duk ya musu ritaya. Duk 'yan ƙasan Burkina Faso sun ce duk wanda ya juyin mulki wa Ibrahim Traore, har abada ba zai ji daɗin mulkinsa ba. Sun rasa shugaba tun da aka kashe Thomas Sankara, ba su taɓa samun shugaba ba sai Ibrahim Traore. Duk wanda ya kuskure ya masa juyin mulki ko ya kashe shi, wallahi ba za su yarda ya ji daɗin mulkinsa ba. To suna jan hankalin sojoji, suna musu jan hankali, suna gaya musu da babban murya kar wani soja ya ɗauko kwangila daga Faransa ya juyin mulki wa Ibrahim Traore, don ba za su yarda ba kuma ba za su bi shi ba. So shawararsu shine a bi Ibrahim Traore don ba za su yarda ba. Ibrahim Traore kuma adalin shugaba ne, shi ba ya zo ya yi kama karya ba ne. In fact, mutanen ƙasansa ne ma suke son sa fiye ne. Ya ce shi baya forcing ɗin cewa ba wai shugabanci ba ne a gabansa. Abun da ya zo yi shine yana so ya gina ƙasa, kuma yana so ya wayar da mutanen ƙasa su gane cewa lalle su ƙasan Burkina Faso suna da uranium, suna da gold, suna da mai. Yana so ya tona musu, yana so su kansu ne dukiyar ƙasa ya zamana cewa su suke moransa, ba Turawa suke moransu ba. Ya so ya wayar musu da kai cewa suna da dukiyar da za su gina ƙasansu, ba 'yan ƙasansu sun fita waje sun je wani ƙasa neman abinci ba. Ya so ya wayar da kansu, ba wai kaɗai su 'yan ƙasan Burkina Faso ba, a'a, 'yan Afirka gaba ɗaya ya zo ya wayar da kansu. Abin da ya so ya gaya musu, abin da Ibrahim Traore ya zo yi kenan. Ya ce shi ba ya so ya yi mulki na har abada ba ne kamar yadda sauran shugabannin ƙasar Afirka suke. Ya ce ba ya so yin haka ba ne. Shi ya so ne ya zo ya nuna musu cewa ya so ya gina musu ƙasa, ya so ya bauta wa ƙasa. So ya yarda cewa 2026 duk wanda ya fito za a yi takara da shi, ya ce ya yarda a yi zaɓe. Amma 'yan ƙasa da yawa sun fito sun nuna baƙin cikinsu da wannan kalaman da Ibrahim Traore ya ce 2026 ya yarda a yi zaɓe a ƙasar Burkina Faso. Sun ce ba su ji daɗin wannan kalman ba, su sun ba shi dama ya ci gaba da mulki shekara 5. In fact, in dai ya kawo musu ci gaba, ya ci gaba da mulki kawai a ƙasar. Su ba sa son zaɓe, su sun fi son mulkin soja. In dai mulkin soja ne da ake kushewa, to wannan su mulkin sojan alheri ne gare su. Saboda a wannan mulkin ne suka samu ci gaban da ba su taɓa samu ba, kuma ba su yi tunanin za su samu a ƙasansu ba. Don haka su suna goyon bayan Ibrahim Traore 100% ya ci gaba da mulkinsa. Su ba sa son wannan maganan da ya kawo cewa wai a yi zaɓe 2026. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu. Ku yi subscribing YouTube channel ɗina. Duk wani wanda yake kallon videos ɗina ya subscribing YouTube channel ɗina. Insha Allah, Allah ya taimake mu.